أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وآخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تعويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Allah subhanahu wa ta'ala yadda yake baiwa Nasara da Yahudawa raddi shine yake cewa huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Shi ubangijin nan shine yake shirya halittarku a cikin mahaifa kaifa yasha'u, ta yadda ya ga dama, ya juya shi yadda ya ga dama, ya sarrafa su yadda ya ga dama. Kama zakaran nabi sallallahu alaihi wasallam min zukuratin wa unasatin, maza da mata. Allah ya halicci wannan namiji, ya halicci wannan mace, ya halicci wannan fari sol, ya halicci wannan baki kirin, wannan wankan tarwada, wannan mai manyan idanu, wannan mai ƙananan idanu, wannan dogo, wannan gajere. La ilaha illa huwa, babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi. Saboda haka Annabi Isa ba Allah ba ne, Maryam ba Allah bace, Annabi Isa ba dan Allah ba ne. La ilaha illa huwa, babu wani abun bautawa da gaskiya illa huwa sai shi. Al'azizu mabuwayi, alhakimu mai hikima fi sun'ihi, a cikin kula da halittarsa babu wani mai taimakonsa. Ya kulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yujma'u khalqa ahadikum fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Allah zai tara halittan ɗayanku fil batni ummihi. Yanzu ina cikin a tafsirin Shehu Ibrahim ne kafin mu dawo nan. Fi tafsiri Riyad ko? Fi riyadi tafsir. A shi Ubangijin nan shi yake tara halittan ɗayanku cikin jatumarsa 40 yawman nutfatan. Zai yi kwana a yanzu mani kame da shi ya zama jini. Wannan ma in banda Allah wa ya isa yayi? Sai Allah. Shi yasa Allah ya ce huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Shi yake jujjuya halittarku, shi yake sara halittarku yadda ya ga dama. Wa 40 yawman mudgha, Sannan kuma wannan jinin bayan kwana 40 zai sake dawowa ya zamanto soka. Wa ya isa ya mai da jini ya zama soka? Sai Allah. Sun mayan fihi ruhu, sai daga nan sai Allah ya hura masa rai. Daga nan sai gani ya zama mutum a cikin jatumar, yana yawo, yana juyawa, ya juya ta tan, ya juya ta nan. Tun a cikin uwa ne ake sa ake hura masa rai, kuma ya ci ya sha. Wa fi riwayatin idza waqa'at nutfatu fi rahimi ummi, idan nutfa, ma'ana mani'i, ya shiga cikin mahaifar uwa, yas'alul malaku, shi mala'ika zai yi tambaya: to ya Ubangiji, gafa nutfa ya shiga cikin mahaifa, shi wannan mutumin da kake so a halice shi, a shaqiyun am sa'idun, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne? Tun ran da ciki ya wuce, tun ranan, shin wannan mutum ɗan wuta ne ko ɗan aljanna? Fa yujabu, sai a amsa masa, in ɗan wuta ne, mutumin banza, za a ce shakiyun ne. In mutumin kirki ne, ɗan aljanna, za a ce a'a, sa'idun, ɗan aljanna ne. An ba shi amsa ko? Zai sake yin tambaya: ganiyun au fakirun? Sai gani wani ya fito a gidan arzikin, amma sai gani kuɗin ya gagara zama. Za a gani mutum an bar masa biliyoyi na gado, nan da shekara ɗaya duk sun kare, ba a rubuta mai arziki ba ne shi. Wani kuma zai fito a gidan da ba komai, ya zo ya mallaki biliyoyin naira, ya zama gwamna, ya zama shugaban kasa. Wa yujabu, sai a amsa masa, ganiyun, wannan mutum talaka ne, abuna mawadaci ne. Ko kuma in talaka ne za a fe shi, za a ce a fakirun, wannan talaka ne. Saboda haka duk yadda za ka yi da shi ba zai zama mai kuɗi ba. Wannan tun ranar da mani ya wuce cikin mahaifa. Ma amaluhu, tambaya nawa aka yanzu? Biyu ko? Na uku za a ce to yaya aikinsa? Me aikinsa? Aikin kirki yake yi ko aikin banza yake yi? Wane irin rayuwa zai yi? Wannan duk Allah za a tsara shi tun ran da nuɗuba ya faɗi ya shigo ciki. Wa ma ajaluhu, menene ajalinsa? Kwana nawa aka ɗiba masa? Shekara nawa zai yi a duniya? Kwana nawa zai yi? To duk shekara zai yi shekara 60, zai yi shekara 70 da wata 3 da kwana 3 da awanni kaza da minti kaza da sakan kaza, duk a ranar za a rubuta masa. Hazihi arba'a jaffa minhu alqalam. Wannan abu guda uku dun, to idan ka zo duniya ba wani abun da zai canju, kawai ka jira kaddarar Ubangiji. Eh, hakan da aka yi ɗin nan, to a haka mutum zai tafi. An riga rubutu, an rubuta shi, an daga alkalami, tawadan kuma ya bushe. Wa haza ta'limul limal, wannan sanar da mala'ika ne ake yi. Amma in ba haka ba, shi ilmin Ubangiji din ya riga wannan. Ma kana sabaka fil lauhi, abin da ya riga ya a cikin lauhul mahfuz ne. Wa illa fa haza sabaka qabla nuzulil waladi fi rahimi ummihi. Yanzu wani abin da ake yanzu mala'ika ne ake so a sanarwa, amma in ba haka ba, duk mutumin da za a halice shi tun fil azal an rubuta shi a alkalamin kudura, a lauhul mahfuzu a rubuce yake. Za a haifi wane, zai fito a babansa wane, jatumarsa wane, a gari kaza, guri kaza, ga shekaran da zai yi, mai arziki ne, talaka ne, mai wadata ne, mai kaza ne, mai kirki ne, duk a lauhul mahfuzu a rubuce yake. An fahimci zancen? To huwa allazi anzala.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وآخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد.
Huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat. Hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Fama allazina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a fitna wa ibtigha'a tawili wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. مداوساوي هو الذي أنزل عليك الكتاب يا رسول الله. Shi fa wannan Ubangiji shine wanda allazi anzala alaikal kitaba, shine wanda ya saukar maka alqur'ani. Kun tuna karatunmu na jiya? Mun bambanta tsakanin anzala da nazzala. Kun fahimci karatu? Shi ƙur'ani kaɗan-kaɗan aka saukar. Shi yasa Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alaykal kitabu. Haka ne ko? To wannan nazzala din saukowa kaɗan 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 cikin shekaru 23, shi yasa ake cewa nazzala. Me yasa Allah ya ce wa anzala Taurata wal injil? An saukar da attaura da injila saboda su ɗin unzila duf'atun wahida, an sauka dusu da dungurungum, ba wani rage, haka dungum aka saukar da shi. Shi a taura dungurungum, ba aya aya ba ne. A taura ma haka sukutum haka aka saukar da shi. To shi Qur'ani ba haka aka saukar da shi ba. Ai jiya mun yi wannan karatun ko? To yanzu kuma gashi nan a Qur'ani din Allah ya sake cewa huwa allazi anzala alaykal kitaba. To kaga mutum zai iya cewa to yanzu an samu tanakudi. To ba tanakudi ba ne. Anzala ɗin nan sauko da shi daga lauhul mahfuzu zuwa baitul izzati a sama ta duniyan nan. To wannan shi in dai ka ji alkur'ani, duk inda a cikin alkur'ani aka ce anzala, ka gane ko? To ana maganar saukarwarsa ne daga lauhul mahfuz zuwa baitul izzati. In aka ce nazzala, ana maganar sauko da shi kaɗan kaɗan, sura, aya aya aya, cikin shekaru 23. A famina minhu, a cikin wayannan ayoyin, ayatun muhkamatun, akwai ayoyi masu saukin ganewa wanda a hukunce-hukunce duk suna cikinsa. Ai wadihatu dalalati, a bayyane suke. Hunna Ummul kitab, kuma wayannan muhkamat din su ne ainihin littafi din, su ne ainihin littafi. An bayan zancen ko? Asluhul mu'tamadu alaihi fil ahkami, da su aka dogara wajen hukunce hukunce. An bayan zancen ko? To saboda haka abin da ake buƙata a wajenka, iya muhkama ɗin nan ka saya a kanta, saboda a cikinsa ne aka dogara cikin hukunce hukunce. Ma'ana kaza haramu, kaza halal, ga yadda za a yi aure, ga yadda idan mutum ya yi sata zai yi, ga yadda za a yi kaza, ga yadda dukkan hukunce-hukunce, yadda za a yi sallah, yadda za a yi azumi, yadda za a yi zakka, yadda to duk hukunce-hukunce yana cikinta.
Saboda haka hunna ummul kitab, muhkamat ɗin nan su ne ainihin littafi din. An fahimci zancen ko? Wa ukhar mutashabihat, kuma akwai mutashabihat allazi la tufhamu ma'aniha, wanda ba a gane ma'anarta. Kun fahimci zancen? Ka awailu surati, kamar farko farkon surori. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. To wannan alif lam mim shi ma Allahu a'lamu bi muradi. Alif lam re tilka ayatul kitabil mubin. Alif lam re ba wanda ya san ma'anarsa. Ka he ye ain sad, ba wanda ya san ma'ananta. Qaf, ka fahimci zancen ko? Nun, wayannan duka sai Allah. Ka fahimci zancen ko? Da ire-irensu. Wa ja'aluhu kullahu muhkaman, kuma a wani guri ya ce Qur'ani din gaba ɗayansa muhkaman ne. Ka gane ko? Saboda kar ka rikice, yanzu ba mun warware guda ɗaya ba. An ce nazala da nazala da anzala sun bambanta, kuma a wani guri Allah ya ce wa Qur'ani din nazala, ko ba haka ba? Anzala. To saboda haka yanzu shi ma din a wani guri Allah subhanahu wata'ala ya kira alqur'ani din gaba ɗaya ma muhkamatun. Ka fahimci zancen? To idan ka ji haka an kira Qur'ani din muhkamat, to abin da ake nufi bi ma'ana annahu laysa fihi aibun, Qur'ani babu wani aibu a cikinta. Wannan shine ma'anan da ake nufi a wajen. Kun fahimci zancen? Wa mutashabiha, a wani guri kuma Allah ya sake kiran Qur'ani ma gaba ɗaya mutashabihi ne. Ka fahimci zancen ko? To shi ma ma'ananta Allah yana cewa kitaban mutashabihan, bi ma'ana annahu yushbihu ba'dahu ba'dan fil husni was sidqi. Saboda shi Qur'ani tana kama da juna, tana kama, sai gani wani ayan hak da dan uwansa. Ka gane ko? Wani hukunci ta yi kama da dan uwanta, wani aya tana kama da dan uwanta, wani aya za a ce irinsa kaza ne a cikin Alkur'ani. Ka gane ko? To saboda haka shine ma'ananta a wajen. To bari mu sauko zuwa firiya. Da Allah ce huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Allahu huwa allazi anzala hadha alqur'anu ala Muhammadin. Allah subhanahu wata'ala shine kadai ya saukar wa Annabi Muhammadu wannan littafi. Shi yasa Allah ya ce la raiba fihi. Qur'ani babu kokonto a cikinta. Fihi ayatun muhkamat. A cikin Alkur'ani akwai ayoyi ayoyi na hukunce hukunce bayyanannu, wadihatu dalalati hiya aslul kitab. Ba wani wahalan da zaka sha, kawai kana jan ayan ka san ma'ananta ba, inda ka san larabci. Kuma ita ce asalin Qur'ani. Shi muhkamat din shine asalin littafi wanda ake dogoro da shi wajen hukunce hukunce. Minha a cikinsa ne takhrujar ahkamu, duk hukunce hukunce a cikin wayannan muhkamat din ne aka cire. Wa ukharu mutashabihatun, kuma akwai kuma mutashabihan la tufham ma'aniha, wanda ba a gane ma'ananta, ka awailul suwari, kamar farko farkon surori yanzu yanda muka faɗa. Alqur'anu wasafahu Allah tabaraka wa ta'ala kullahu bi annahu muhkamun. Qur'ani akwai inda Allah ya siffanta shi dukkanin sama muhkam ne, saboda Allah yana cewa uhkimat ayatuhu fasara muhkaman kullan, suka sasan Qur'ani ta kasance dukkaninsa muhkaman ne. Haza li annahu badi'un fi nizamihi wa ma'anihi wa fasahatihi wa balagatihi, saboda tsarin da aka yi wa Alqur'ani na ma'aninta ta fasahanta ta balaganta, Shi yasa Allah ya siffanta shi haka, inji Shehu Ibrahim Inyass. Wa wasafa alqur'anu bi annahu kullahu mutashabih. Kuma har yanzu Allah ya sake kamanta alqur'ani da cewa duk qur'ani ma mutashabihi ne. Saboda me? Allahu nazzala ahsanal hadisi. Allah yana cewa shi Allah subhanahu wata'ala shine ya saukar da mafi kyawun zance, kitaban mutashabihan. Ka gane ho? Zalika, saboda me yasa Allah ya faɗi haka? Lishibki ba'dahu ba'dan, saboda ayoyin yawanci suna kama da juna. Wa wasafa alqur'anu bi annahu kismani. Har yanzu Qur'ani ya sake babu labari cewa Qur'ani nan fa kashi biyu ne. Kaga a can an ce Qur'ani gaba ɗayanta muhkaman ne, an zo an ce Qur'ani gaba ɗayanta mutashabihi ne. Kuma yanzu a nan Allah ya ce a'a, ku saurara, Qur'ani fa kashi biyu ne. Bi annahu kismani fihi muhkaman wa mutashabih. Akwai Qur'ani muhkamun wanda shine asalin littafin, wa mutashabih, kuma akwai mutashabih. Fal muhkam ma kana wadihun dalalati wal mutashabih. Abin da ake cewa muhkam shine wanda bayaninta a bayyane take karara, ba abin da ya shiga lungu. Wal mutashabih, shi ko abin da ake cewa mutashabih, ma lam yakun mafhumul ma'ana, wanda ba a gane ma'ananta, ka awail suwari, kamar farkon farkon surori, wa sifatullahi, kamar sufofin Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahlu zalika, da wayannan wadan su haka. Ka gane ko? Sufofin Allah ba a ganewa. Ka gane ko? Fal qur'anu arba'atun, shi qur'ani kashi uku ne. Qas aqsamun, qasmul wadih, akwai kashi bayyane take karara, hatta ka anna kullu man ya'lamu al-arabiyya idza sami'ahu yafhamu ma'anahu. Wanda duk ya san larabci, idan ya ji alkur'ani, wayannan muhkam din zai iya gane su. Kamar me? Kamar yanzu an ce maka kul huwallahu ahad, ai kowa ya san ma'ananta. Kul huwallahu ahad, kaga kullu arabiyyun ya'lamu ma'ana, kowane balarabe ya san ma'anan kul huwallahu ahad. Ka gane ko? Wa huwa aksarul qur'ani, kuma wannan muhkam din shine mafi yawan alqur'ani. Mafi yawan alqur'ani ma'ananta a bayyane take. Aksaru ayul qur'ani arabiyatun wadihatun, man ya'lamu al-arabiyya ya'lamuhu. Mafi yawan qur'ani, wato larabcinsa a bayyane take, duk wanda ya san larabci idan ya ji ya san ma'ananta. Wa qismun yatadammanu ma'anul ghamidatun yahtaju ila al-tabahhur fil arabiyya. Akwai kashi na biyu wanda yana bukatuwa mutumin da ya kore, ya yi zurfi a larabci, wa nahau da nahau, wa sarrafu da sarfi, wa balaga da balaga. In ba haka ba za ka san ma'ananta ba. An bayan zancen ko? Kashi na uku, aha, falihaza ya hatajuna limufassir yafsiru alqur'anu. Saboda haka ne ana so a samu goni masani wanda ya san larabci, wanda ya san balaga, ya san nahau, ya fassara shi. Wa qismun la ya'lamuhu illa ar-rasi'una fil ilmi. Akwai kashin da kuma ba wanda ya sani sai wanda suka yi tamakkuni, wanda suka yi zurfi a cikin ilimi, su ne kadai suka san wannan din. Wa qismun, kashi na ƙarshe, la ya'lamuhu illa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wanda ya san ma'ananta sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. An fahimci zancen? Wa huwa al-mutashabih, shine abin da ake cewa mutashabih din. Kamar me yake na mutashabih din? Ka zikiruhul yaddu lillahi tabaraka wa ta'ala, kamar yadda aka ce Allah yana da hannu. An zo karatun ko? Yawwa, ka bayan zanjo? Kala inna lahu yaddun, Allah ya ce yana da hannu. To hannun irin naka ne? Wane irin hannu ake magana? Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Kai ka san wannan irin ba hannunka ba ne, ko baka fahimta ba? Allah ya danki sama da kasai saboda kar su gushe. Yumsiku sama, ya danki saman nan haka. To kaga Ma'ana ne. Sannan kuma a nan ma dai ka ce to Allah kullum yana danke da sama yanka, to ai ka sa wa Allah aiki shi ma. To kaga yanzu wayannan ma'anoni ne wanda su ne mutashabi. Ka gane ko? Sannan kuma wakala inna lahu yadaini. A wani guri ya ce Allah yana da hannaye guda biyu. Allah ya ce bal yadahu mabsutatani yunfiku kaifa yasha'u kenan ko? To ya ce yana da hannaye. Ku fahimci zancen. Da ya ce yana da hannaye guda biyu, wakila kuma yaminun, kuma hannayen guda biyu duk dama ne. Allah ba shi da hagu, ba shi da dama. To kaga yanzu ya za ka yi ka gane wakilahuma yaminun, dukkan hannaye guda biyu din dama ne, amma kai kuma ba ɗaya ɓangaren dama, ɗaya ɓangaren hagu. Kaga mutashabi kenan. Kuna fahimtar karatu? To bai kare ba har yanzu. Haza Shai Ibrahim ya ce to kaga wannan la yafhamu insanu, mutum ba zai gane ma'ananta ba. A ce hannu biyu kuma duka dama, ya za a ka gane ma'ananta? Ya dani, hannaye guda biyu, kullu wahidatin minhuma yaminun, kowane ɗaya daga ciki dama ne. Kaga ba irin hannunka ba ne. Ka gane ko? Wa zakara anna lahu aidin. Kai, a wani guri ma Allah ya ce yana da hannaye da yawa kenan. Inna lahu aidin. A wani guri Allah ya ce shi fa hannayensa suna da yawa. Ka gane ko? Aidin kasiratun, yana da hannaye da yawa. Allah ya ce was sama'a banainaha bi aidin. Ka bayan zan da hannaye da yawa. To iza raja'ana ila tawili kama alaihi mu'awwiluna, idan muka dawo tawili wayannan maganganun kamar yadda masu tawili suka yi, kulna sai mu ce yaddul kudurati, sai mu ce wannan hannu ne na kudura, shikenan sai ka huta. Amma ka nemi ka tabbatar da wannan hannun, karya kake yaro, koma gida, ba zai yiwu ba. To wannan shine fitinan da mujassimawa suka kawo, wannan shine fitinan da 'yan izala wahabiyawa suka kawo. Wai duk siffan da Allah ya kawo dole sai an tabbatar da shi a ma'anarta. To ya za ka yanzu ka gaya mana ya za yi hannu biyu kuma duka ya zama dama? Ya za a yi mutum yana da hannu ɗaya a nan, yana da hannu biyu a nan, a can yana da hannayen yawa, kuma shi kadai? Ka fahimci zancen? To saboda haka tasmiyatu tammi hadha li anna al-qudratu la tusna la siyama al-jam'u. Idan sifatu llahi allati wasafa biha nafsuhu nu'minu biha ala muradillahi tabaraka wa ta'ala. Shikenan halatin mi fakat. Duk siffan da Allah ya kira kansa da shi, Allah ya ce yana da fuska, Allah ya ce yana da fuska, yana da hannaye, yana da kafafuwa, yana da diga-digi, to mun yadda mun yi imani da shi a bisa muradin Allah, a bisa yadda Allah ya siffanta kasa da abu, amma ba mu za mu yi masa tawili ba. Kun bai zance ko? Allah yana da hannu, mun yadda yana da hannu a bisa yadda muradin Allah yake. Ba ruwanmu da yaya hannun yake, ba ruwanmu da wannan, mu ba mu je can ba. Ka bai zancen ko? Kuma ba a neme ka da ka je ka nema ka sani ba, kuma ko ka je ni ba za ka sani ba. An fahimci karatu? To saboda haka wa ta'ala haza huwa sawabun. Wannan in kana neman zaman lafiya, inji Shehu Ibrahim, wannan shine abu daidai. Kawai duk abin da Allah ya ce yana kan ya daidaito akan istiwa'i, to shikenan ka saya iya nan. Ta yaya ya daidaitu? Karambani ne da karambana ya kai ka, ba a neme ka ba. Shi yasa da aka zo aka tambayi Imam Malik akan istiwa'i, sai ya ce al istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wa su'alu anhu bid'atun. Yace akhrijuhu anni azunnuhu rajulu su'i. Yace to al istiwa'u ne abu ne sananne kawai ya an daidaito, amma kaifa, ta yaya ya daidaita, wannan majhul. Kai ya ce wa su'alu anhu bid'atun, ka zo maka tambaya cewa yaya Allah ya daidaita, ya ce wannan bid'a ne, dan ba a taba yi wa Annabi Muhammadu ba.
Ba sahabin da ya taba zuwa wajen manzon Allah ya ce yaya Allah ya yi istiwa'i, babu shi. An fahimci karatu? To saboda haka akhrijuhu anni azunnuka rajulu su'i. Yace ku ɗauko min banza, a yi min ɗaukan yara na makaranta, a fitar da shi, a jefar da banza. Haka Imam Malik ya yi hukunci. Saboda haka yanzu kawai kana zaune, wani mutum ya zo ya ce maka ya wa zakara annahu istiwa, ya abba ya ce ya daidaita. Kullu hazihi ma'ani sahihatun, duk wannan ma'anoni ne ingantacce. Ka gane ko? Ya alama Allah, wanda Allah ya san yaya hannunsa yake, yaya fuskansa yake, yaya diga dikinsa yake. Ka gane ko? Yaya ya daidaita, duk shi Allah ya san kayansa. An fahimci zancen ko? Wa nahnu la na'lamuha, mu ba mu san da wannan ba. An fahimci zancen? Kansa sani yaya fuskansa yake, yaya hannayensa yake, yaya ya daidaita, Allah ya bar wa kansa sani. Shai Ibrahim ya ce sa'alani qadil kudatu. Ku ji wannan labari malam. Ka fahimci zancen ko? Sa'alani qadil kudatu, wani alkalin alkalai ya tambaye ni, chief judge kenan ko? Chief judge na kasan Saudiya. Shai Ibrahim ya ce ya tambaye ni, sa'alani qadil kudatu. Malam, shi yasa fa muna da hujja, shi yasa muke raddi. Ka bai zancen ko? Duk wanda ya zo da barna za mu fangare shi, saboda addini din bai kafu ba sai da raddi. Duk lokacin da kuma aka ga barna dole a kore ta. Ka gane ko? To yanzu ka ji Shehu Ibrahim abu da suna mujalada da wani a ina? A Saudiya, a ɗakin Allah. Ya ce sa'alani qadil kudatu, wani alkalin alkalai fil Hijaj a Makka ya tambaye ni. Hum yaquluna bil jihati, su sun yi imani kawai jiha. An fahimci zancen ko? Jiha, wai Allah yana da guri, Allah yana da jiha. Ma'ana in ka je saman bakwai zaka je ka samu Allah, yana da makan. Ka gane ko? Yaquluna inna Allaha jalisun alal arshi bi hadhihi al ibara, na'uzu billahi, inji Shaykh Ibrahim. Su wayannan mujassimawa suna cewa Allah dindindin haka ya zauna akan al'arshi, yadda na zauna nan haka ya zauna akan al'arshinsa. Haka Ibnu Taymiya ya faɗa. Ka fahimci zancen ko? Shi Ibnu Taymiya ya ce saboda nauyin Allah, saboda nauyin Allah da Allah ya zauna akan al'arshi, kuji al'arshi din yana kikiwu kikiwu kiwu kiririwu kiwu saboda nauyin Allah. Yanzu da Allah wanda bai mai da Allah jiki ba, laisa kamislihi shay'un. Saboda haka suka ce Allah yana zaune akan al'arshi. Ka fahimci zancen ko? Shai Ibrahim ya ce muna neman sari da wannan ibara. Wannan ibara a jingina wa Allah ta yi muni, a ce Allah yana zaune akan al'arshi ta yi muni. La yakuluna mustawan, ba sa cewa Allah ya daidaita, a'a kawai Allah ya zauna akan al'arshi, shi kuma Allah ya ce ya daidaita. Ka fahimci zancen? Yakuluna jalisun alal arshi, suna cewa yana zaune ne akan al'arshi. Tabi'ani fil Hijaj hatta jalasa bi jambi, shi wannan qadir qudatu din ya bi ni har cikin masallaci, har ya zo ya zauna a gefe na, saboda yana so yayi mujadala da Sheikh Ibrahim. Wasara yas'aluni, sai ya kasance yana ta tambaya na. Qala li, sai ya ce mun, man lam ya'taqidu anna Allah jalisun fawqa al-arshi faqad naqasa imanuhu aw laysa bimu'min. Duk mutumin da bai yadda da cewa Allah yana zaune akan al'arshi ba, to imaninsa da kasasse ne ko kuma ba shi da imani din, saboda Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi sawa. Wa fil hadisi, sai kuma ya dinga jawo masa hadisai. Shai Ibrahim, ga inda Allah aka ce aina kana rabbuna qabla an yakhluqa samawati wal arda gamamun fawqa gamamin wallahu fawqa zalika. Ya sake kawo hadisi, inna Allah khalaqa sab'a samawatin fa fara sabi'ata sarada alayya haza kullan. Ya dinga jero mu wayannan duka. Ba ya gama ba, wa qultu lahu, Ba mala wurin mana da fanoye. Ku saurari wannan zancen. Daɗi nake ji mala. Eh, a nan muke. Ku ji yadda zai mangari Kadil Kudatu. Gobe mai ya zo mana ta da koroyo ya ne ana magana. Ka ji ko? Kultu lahu, ya ce to ka gama? Ya ce eh. Ya ce to ana ra'aitu anna Allah zakara li nafsihi arshan wa kursiyan wa zakara annahu istiwa ala arshihi, ala arshihi wal arshu ga'ibun anna. To ni dai na gani Allah ya dangana wa kansa gado, ya dangana wa kansa kujera, ya faɗi cewa ya daidaita akan al'arshi. Amma kai Kadil Kudatu ka sani wal arshu ga'ibun anna. Al'arshi ya faku daga gare mu, ba ya faku daga gare mu, ba wanda ya taba gani al'arshi. Saboda haka mu zo mu yi misali da abin da muka gani ko yanzu ma muna nan a gabansa. Ka gane ko? Kajil Kudatu ya ce to ina sauraron ka shi ya shehi. Walakin nahu, amma kai Kajil Kudatu ka sani, walakin nahu zakara anna lahu baitan. Ga abu mafi sauƙi, Allah ya ce mana yana da ɗaki. An zo wajen kamar da ko? Wa hadanu inda baitul ana, yanzu magashi nan muna wajen ɗakin, ga muna kallon ɗaki Allah, ga ɗakin Allah da kofansa da komai. An rufe sama, ga ɗaki ga ƙofa, ga ɗaki a gabanmu yanzu. Ya ce eh korai kuwa. Zakara anna lahu naqatan, kuma Allah ya ce mana yana da taguwa. An bai zan ce ko? Magana ya girma ba. Ya ce to har ra'ainahu raqibun naqata qattu. Shin da Allah kun taba gani Allah ya hau kan taguwa? Mun taba gani? Akwai wanda ya taba gani Allah ya hau, a ce ga Allah ya zo da taguwarsa? Amma ai da manzon Allah da ya tashi zuwa Madina, ai da taguwa ya tafi. Yawwa, to tunda Allah ya ce yana da taguwa, yana da taguwa, to ai ya kamata wata rana mu gan shi akan taguwarsa, ko ba haka ba? Ya ce ba mu taba gani ba. Kajil Kudatu ya ce ba mu taba gani ba. Ya ce to saboda Allah yana cewa naqatallahi wa suqiyaha, hazihi naqatu liman? Ya ce wannan taguwa na waye? Ya ce to ba mu gani. Ya ce to haza Baitullahi, to ga wannan kuma ɗakin Allah gashi a gabanmu. Inda hal na fihi najidu fihi amla. Shai Ibrahim ya ce yanzu in muka buɗe kofan Ka'aba, in muka shiga ciki, shin ya kamata mu ga Allah ko ba haka ba? Shin da Allah in mun shiga za mu ga Allah ko ba za mu ga ba? Kajil Kudatu ya ce a'a, ba za mu gan shi ba. Kamar zan ce ko? Ya ce ba za mu gan shi ba. Ya ce ƙwarai kuwa ba za mu gan shi ba. La najiduhu fihi. Ya ce a'a, ba za mu same shi a cikinsa ba, in ji Kadil Kudatu. Kultu, Shai Ibrahim ya ce to sai na sake masa, in kunna iza dahalna baitahu la najiduhu wal adatu anna al insani yujadu fi baitihi. In dai muka shiga ɗakinsa ba za mu gan shi ba. Shi kuma a al'ada idan mutum ka je gidansa za ka gan shi. Wala kuna ji karatu mai daɗi? A yanzu mala ina tashi na je gidanka ba zan same ka ba. So nawa ka zo gida ka same ni? Ko ba haka ba? To saboda kaga in ka zo gida na dole ka same ni. In baka same ni ba to na je anguwa ne ko na yi tafiya ne. Kuma kujeran tana, ko ba haka ba? To saboda haka ya ce to kaga ko al'ada ya kamata idan mun je guri, mun je gidan mutum, ya kamata mu same shi. Ce ƙwarai kuwa, fi baitihi yumkinu anna arshahu aidan idza atainahu la najiduhu fawqahu. To yanzu tun da dai ga ɗakinsa, ka ce in mun shiga ba za mu same shi ba, to ta yiwu fa in muka je al'arshin ma ba za mu same shi ba. Fahal absarar ainaka misli ya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu. Kuna jin ilmu yana kwaranya da Allah. Fahal absarar ainaka misli ya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu. Kajil Kudatu fa ya karaya gaba ɗaya.
Amma bai haƙura ba. Kasan namijin duniya ne. Kasan wato bawahabi akwai taurin kai. Sai ya ce to kala, sai Kadil Kudatu ya ce ma naf'alu bi hazal hadisi? To yanzu me za mu yi da wannan hadisi? Yanzilu rabbuna kulla lailatin idza mada sulusul laysil awwal wa yaqulu hal min sa'ilin fa utiyahu, hal min da'in fa astajiba lahu, hal min mustaghfirin fa aghfira lahu. To ya za mu yi da wannan hadisi? Kowane dare idan sulusin dare yayi, Allah yana saukowa. Shi ya ɗauka saukowa zai yi, ko da yake a akidar su haka yake. To ya za mu yi? Ibnu Taymiyya fa yana huɗu ba ranar Juma'a kan mimbarinsa, yana sama, sai ya sauko ya taka step ɗin, tap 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 tap, sai ya sauko. To lokacin ya dawo kan inna Allah yanzilu ila sama'i duniya din, ya ce ka nuzuli haza, ya ce haka Allah yake saukowa in sulusin dare yayi, kamar yadda yanzu na sauka a darajan mimbarin nan, a step na mimbarin nan, yadda na sauko haka na sauko. Allah shi ma in ya tashi zai saukowa tap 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 zai sauko, in zai hau kuma tap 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 tap. A wanda ga ya gabata a tafiye shi gaskiya. Ai daga nan ne shi mai maganan ya ce kai, Ibnu Taymiyya wa fi aqlihi shay'un, ya ce akwai wani abu a cikin kwakwalwarsa, ya ce mahaukaci ne. A in banda mahaukaci, ya za ka kwatanta Allah wai ka ce ta ka ce haka ka nuzuli haza, yadda na saukan na haka Allah ya tashi saukowa. To shine yanzu Kadil Kudatu, almajirin dan Taimiyya, sai ya ce to haka Allah yake saukowa. Bari ku ji yadda Shehu Ibrahim zai yi fata-fata da mutumin banza. An fahimci zancen? To sai Shehu Ibrahim ya ce masa, shi ne ya ce hazan nuzulu dalilun ala annahu fau. Ya ce wannan saukan, ya ce to Shehu Ibrahim, ina gaya maka wannan shine dalilin da ya sa Allah ya kasance a sama. Qultu lahu, Shehu Ibrahim Inyass wa sa'adatul anam, sai ya ce qultu lahu, sai na ce masa na'am, yanzilu kulla lailatin. Ya ce haka ne, Allah yana saukowa duk dare, amanna bi zalika, kuma mun yi imani da haka. Walakin sai dai fa, sai dai fa, kasa akwai zance a nan ko? Walakin hazal Qur'an yaqulu inna Allaha anzala alaina samaniyata anwa'i minan ni'am. A famina Qur'ani ya ba mu labari cewa Allah yana saukar mana da nau'in wasu dabbobi guda takwas daga sama. Malam, ku dawo da hankalinku ga karatun yanzu a nan. Ka gane ko? Allah yana cewa minal ibli nisnaini wa minal Bakari isnaini wa minal da'ani isnaini wa minal ma'azi isnaini, hazihi samaniyata akhbara Allah annahu anzalaha minas sama'i ilaina. Allah ya babu labari cewa a rakuma da shanaye guda biyu da tumakai da akuyoyi, kowanne bibbiyu. To Allah yana saukar mana ne, ya ce Allah ya ce yana saukar mana su ne daga sama. Haka Allah ya faɗa ko? Ka gane ko? To kai Qadil Qudatu, kai ina ma na san Qadil Qudatun nan. Nahnu kulla yawmin, Shay Ibrahim ya ce to nahnu kulla yawmin nara naqata talidu ba'iran. Kullum muna ganin taguwa tana haifar rakumi. Ko ba haka kake kallo ba? Wannan albakarata talidul bakarata, muna kallon saniya tana haifar shanu. Ko ba haka ba ne? Wannan shatan talidu shatan, muna kallon akuya tana haifan taure. Wa ma'azi talidul ma'azi, tumaki tana haifar rago. Ka gane ko?
To kaifa nazalat hazihi minas sama'i? To ya aka yi wayannan aka ce kuma daga sama ne ake saukar mana su? Bayan kullum gashi muna gani rakumi yana haifar rakumi dan uwansa, ta yi ciki ta yi kwanaki ta haifa, shanu ta yi ciki ta yi kwanaki ta haifa, ragumi tinkiya ta yi ciki ta yi kwanaki ta haifa, akuya ta yi ciki ta yi watanni ta haifa. Kullum muna gani garke-garke a gidan Fulani. Amina. To wa nahnu nushahidu ummahatuha taliduha, mun shaida ga iyayensu da suka haifa. Kala la na'rifu haqiqata kaifa nazalat minas sama'i. Qadil Kudatu ya ce kai, gaskiya ba mu san yadda hakikanin yadda suke saukowa daga sama ba. Ya ba kansa amsa. Kultu, sai Shehu Ibrahim ya ce to iza kunna la nafhamu nuzulul hayawanat, kaifa nafhamu nuzulul maula jalla wa ala? Amma zan ce ko in dai ba za mu iya gane saukowar tumakai da shanaye da rakuma daga sama ba, to yaya za mu iya mu gane saukowar Ubangiji daga sama? Lokaci yayi? Ana fahimtar karatu? To saboda haka sai Shehu Ibrahim ya ce mutashabi almazhabu sahihi mazhabu Shafi, amanna bima qala Allah ala muradillahi wa amanna bi kalami rasul ala muradi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk ayoyin mutashabi kada buɗe wayannan yan izala duk suka kawo mana masifa. Allah yana kan al'arshi, Allah yana sama, Allah yana da gaba, duk babu shi. Yace mazhabi mafi inganci shine mazhabi na Imamu Shafi'i, inji Shehu Ibrahim. Mazhabin Imam Shafi shine amanna bima qala Allah ala muradillahi, mun yadda da duk abin da Allah ya faɗa a bisa muradin Allah. Wa amanna bi kalami rasulillahi ala muradin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk zantuttukan manzon Allah mun yadda da shi a bisa yadda manzon Allah ya yadda da su. Ka fahimci zancen ko? Fa allazina fi qulubihim zaygun, amma sani cewa waɗanda a zuciyarsu akwai karkata, mailun, wanda a zuciyarsu a karkace yake, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, suna bin abin da yana da rikitarwa, abin da yake da wahala shi suke bi. Yanzu duk abubuwan da muke fama da su a kasan nan, kafin izala ta bayyana ba mu san da su ba. Kafin izala ta bayyana ba mu taba sani cewa Allah yana kan al'arshi ba. Kafin izala ta bayyana ba mu taba sani a cewa Allah yana saukowa, Allah yana da hannu, Allah yana da kaza, duk ba mu sani ba. Ba a rigiman nan ba mu taba sani a manzon Allah yana a saye yana fitsari, a manzon Allah iyayensa yan wuta su waliyazu billah. Duk wannan masifin ba mu san da su ba. Duk bala'i nan su suka kawo mana. An fahimci zancen ko? Sai Allah ce ibtiga a fitnatin, ba komai ba ne ba, ya ce sai neman fitina. Kuma gashi sun kawo duniyan fitina. Li jahalihim, saboda jahilcinsu, bi wuqu'ihim fi shubahati, saboda jahilcinsu sun je sun aukawa a shubuhohi wanda abin da ba a neme ka da shi ba. Wabti ga a tawili, wai saboda neman sanin fassara, dole wai su a ce su malamai ne, su gwanaye ne, sai sun san sun fassara. Yanzu ka duba fa Allah yadda kamar yanzu ake mana maganan fa. Yanzu wannan ayan kamar yanzu take saukowa. Ka gane ko? Tafsiruhu wa ma ya'lamu tawilahu, ba wanda ya san ma'anar wannan ayan. Ka gane ko? Illa Allah wahdahu, sai Allah shi kadai. Ba kaga ga Imam Malik ji abu ne ga tunda ba wani sahabi da ya taba tambayan manzon Allah yaya istiwa yake. Allah bai taba cewa istiwa'i na ma'anarsa zama ne dindindin akan kujerar ba. Kaga me Allah ya ce? Wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasihuna fil ilmi, wanda suka daddaku tabbatattu suka yi tamakkuni a cikin ilmi, ya kuluna amanna bihi, mu dai mun yi imani da faɗin Ubangiji. Amma aw wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Shaykh Ibrahim, kuji a nan ma wani ilmi da ya zubar. Shaykh Ibrahim ya ce wannan ma'ananta tana da fassara guda biyu da Allah ya ce warasihuna fil ilmi yakuna amanna bihi. Ma'ananta na farko, Ma aw ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Ba wanda ya san ma'anan wayannan ayoyin sai Allah da kuma masana masu zurfi a cikin ilimi. La ya'lamuhu illa Allah warasikhuna, ba wanda ya san ma'anan su sai Allah da wanda suka daddake a cikin ilimi. Aw ko kuma la ya'lamuhu illa Allah warasikhuna fil ilmi, sai ko kuma sai ka ce ba wanda ya san wannan ma'anan wannan ayan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Warasikhuna fil ilmi, wanda suka tabbatattu a cikin ilimi, yaquluna amanna bihi. Mu mun yi imani da duk abin da Allah ya faɗa. An bai zancen ko? Ba ma kokonto ga abin da Allah ya faɗa. Alamatun lil ilmi aidan. Qala rasul sallam ta'allamul ilma. Manzo ya ce ku nemi ilmi, fa inna ta'alimahu lillahi khashiyatun. Dan neman ilmi saboda Allah akwai tsoron Allah. Wa talabuhu ibadatun. Neman ilmi ibada ne. Wal ba'su bihi jihadun. Ka zauna kai bincike, kai kwakwab, ka gane hukunce hukunce, jihadi ne. Wa ta'alimuhu liman la ya'lamuhu sadaqatun. Ka sanar da wanda bai san abu ba sadaka ne. Yanzu kaga duk karatun nan nawa sadaka ne ake rubuta mu. Ka gane ko? Iz huwa mu'alimul halali wal haram, saboda sanin halal da haram. Wal ilmu huwa anisun inda wahashati. Ilmi shine ɗebe kewa a lokacin da kai kaɗai kake. Wa jalisun fil wahadati, shine abokin zama lokacin da kai kaɗai kake. Wal mutahaddisu fil halwati, lokacin da ka keɓanta to shine abokin hiranka. Wa bihi yarfa Allahu unasan, da ilimi ne Allah ya ɗaga wasu. Hatta yaj'aluhum qadatun, har Allah ya sanya su suka zamanto shugabanni abun koyi. Wa immatu, suka zamanto a shugabanni yaqtadi bi af'alihim, wanda ake koyi da ayyukansu, wa aqwalihim, da faɗin su. Wa yakununa shufa'a'u inda Allah yawmal qiyamati, sai kuma suka zamanto masu ceto a wajen Allah a ranar kiyama. Su malamai za su yi ceto a ranar kiyama. Kullun min al-muhkami wal mutashabihi, dukkanin muhkama wanda ana gane ma'ananta, wal mutashabi, da abin da ba a gane ma'ananta, yaquluna amanna bihi. Mu mun yi imani da mutashabi. Kullun minal muhkami wal mutashabi, duk muhkam da mutashabi din duk mun yadda da su. Min indi rabbina, duk daga wajen Ubangijinmu yake. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu mai wa'azantuwa sai masu kaifin hankali, in ji Ubangiji. Saboda haka mu sai a nan ba? Saboda haka wa ma yadhakkaru, idan kuka dawo cikin Sawi, fihi idgamu ta'i, haka Imam Sawi ya ce, mai Sawi, saboda an yi idgami ta asalinta wa ma yatazakkaru ne, sai aka sa ai aka yi idgami ta'i cikin za, sai ya zamanto wa ma yazakkaru, ba mai wa'azantuwa ya ta'azu illa ulul albab, ma'ana ashabul uqul, ma'abota hankali su za su hankalta, ba za su yi shishigi ba a cikin gurin da ba a neme su ba. Idan za ka yi shekara 1000 ka za ka tafi lahira, in ka je lahira Allah ba zai tambaye ka cewa ya baka san inda nake ba, ya baka san country na ba, ya baka san kasata ba, ya baka san jihata ba. Allah ba zai tambaye ka wannan ba. Kawai kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم لا اللهم لا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.